To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'a, Allah mai iko. Wato, abin kuma kan 'yan fim ya juyo kan 'yan wasan Hausa. To, Allah mai iko. An ce idan namiji ɗan fim ya saki matarsa a cikin fim, matarsa ta cikin fim, wai matarsa ta gida, wai ta saku. Da Allah ku akwai ilimi sosai a cikin wannan maganar? Akwai basira a cikin wannan maganar kuwa? To shi kenan, an ji ta saku. Shi kuma auren da aka ɗaura a cikin fim, aka tara jama'a a cikin fim, aka fito da sadaki a cikin fim da niyyar yin fim. Aka ɗaura aure, aka shafa fatiya, aka ja karatu sosai aka yi, aka ɗauki matarsa aka kai masa har cikin gida a cikin fim. Shi kuma wannan auren ya ɗauri, ta zama halaliyar matarsa kenan. A bamu wannan amsar miji. Shi fim fa faɗakarwa ce, a daina ce mana wai muna wasa a fim. Faɗakarwa muke, muna yin abin da yake faruwa a rayuwa ne. Ba ma yin abin da za a ce wai gashi mun yi a kwaikwaya. Idan kana wata ƙasa wani abu na faruwa, za a ce gashi abin da aka yi, aka shirya fim a kai. Amma ban da abin mutane yanzu kuma kawai duk wannan bala'in da ake ciki na ƙasar nan, duk na duniya ma gaba ɗaya, duk ba ku sa ido a kai ba, kun kasa yin komai, an toshe muku bakinku, an shafa muku bakinku da jarmiya. Shikenan wannan duk ba hankalinku baya kansa. Sace-sace ne ga sunan ane da sace-sacen mutane, sace-sacen dukiyoyin jama'a, tashin hankali iri-iri, babu irin wanda ba a yi a ƙasar nan da duniya gaba ɗaya. Duk hankalinku bai kai nan ba. Sai wasan Hausa fim, ai wai shikenan, ɗan fim in ya saki mace tasa ta fim ta saku, ta gida wai ta saku. Da Allah ku ji tsoron Allah. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli min ilmin ma nawa. Duk wani aiki Allah baya aiki da shi, wallahi tallahi, duk wani abu da kai motsi sai da niyya, da niyyar da kai da wannan da niyyar ake yi. Yanzu na zo ina habaici, alal misali, na ce a Amal abu ka ta ka abu ta nan, kuma wannan da take gefe na ta san da ita nake, wacce take gefe na ta san da ita nake, habaici nake, ba wannan da na kira na ce Amal kin ci kaza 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 ki ba. Nan kuma Maryam na gefe na, a ce ita kuma a ce misali tana nan, ta san ba ma shiri da ita misali, ta san da ita nake, ba da wannan Amal da nake zagi nake ba. To bil adama ma ya san abin da kake nufi. Ka juya kana zagin wani, ashe da yake na gun da shi kake. Ka juya kana wani gori, kana cewa gashi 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 gashi, na yi maka kaza, na yi miki kaza, o ciki mai tuna mai manta baya, o waye mai manta ba. Ita wannan ta san da ita nake. Ita wadda na gaya wa dariya ma za ta yi, dan ta san ba da ita nake ba. Wacce na juya ina kallanta, ina nuna hannu, ina ce aikin banza, ai kaza kaza kaza, ai da mu muka yi miki kaza, ai wannan da nake mata habaicin ta san da ita nake. Ya aka yi wannan ba za ta ji haushi ba, take dariya bayan na kalle ta, na kira sunanta na faɗa. Gaskiya a al'amuran ku wallahi ku dinga adalci. Duk mutum ya dinga adalci a al'amuransa. Wallahi faman lan ya hukum bima anzala Allah fa ulaika humul kafiruna fasiqina zalimina. Duk mutumin da zai yi hukunci, ya yi shari'a a bisa doron zalunci da kafirci da fajirci, wannan mutumin mugu ne wallahi, azzalimi ne. Mu ma fa da daidai iya namu sanin. Ba mu fito mun fito ta wannan sigar ba ne shi isa. Mu mun fito ta sigar 'yan wasan Hausa. Saboda haka kada san rai irin naku da ganin ai 'yan wasan Hausa ba kowa ba ne su, bari mu raja a kansu, mu dinga sussuka su, mu dinga ci musu, ko kuma mu dinga tsara musu wani abu mu ci addini ya ce. Wallahi tallahi ku guji gamuwarku da Allah kuma. Duniya ce fa, ba matabbata ba ce, kun fi kowa sani, kuna gaya mutane. Kawai kawai sai ka kirkiri abu ka ce wai mutum namiji dan fim ya saki matarsa ta cikin fim, wai ta gida ta saku, saboda ya kalli matar cikin fim ya ce na sake ki, na sake ki. To kenan ƴaƴansa da ya ike haihuwa da matarsa da duk shegu ne?
'Ya'yan da ɗan fim ɗin yake matarsa ta gida ta halal, wadda da niyyar auren ya aure ta ake zuri'a, nan kuma ya yi fim yana wasa, acting da matarsa, an cewa ba a wasa da sunan Allah. Wa ice an yi wasa da sunan Allah? Ana faɗakarwa, ana nuna abin da ke faruwa. It means kenan 'ya'yansa na gida shegu ne. Da Allah a duba wannan al'amarin fa jama'a, ku yi mana adalci. Mutanen nan fa komai sai su dinga kafirta shi fa, ana biye musu. Kowa ya je ya ɗau littafi ya karatu, wallahi tallahi, a san gaskiya, a san ba gaskiya ba. Sai mutum ya faɗi san ransa. Me muka yi maka zaka ce wani auren dan fim wai matarsa gida ta saku? In ya ce da matar fim ta ya sake ta kenan, yanzu ƴaƴansa ƴaƴan zina ne, tunda ya saki matar. Si ta haihuwar zina kenan, ƴaƴa da jikoki ba a yi abu. La ilaha illallah sallam. To da Allah a bani ansan nan, auren da aka yi na wasa cikin fim ya zama, ta zama halalinsa matarsa? Idan ta koma gida aka gama harkar fim, yarinya ta samu miji ta yi aure a gari, ta yi aure kan aure kenan? A dan ba mu amsar wannan sai mu ci gaba da yi, dan ni ma bakina ba zai shiru ba wallahi. Kuma ni fa bakina baya shiru, ba ma akan bare sana'ata, ni akan kowa in aka taba shi bakina baya shiru, sai na yi sharhi, na mai da martani akai wallahi. Ai ni ma bil adama ce, ina da yanci, mutum ce ni, ba na tsoron kowa, yadda ba a tsoron a taba ni, wallahi ni ma ba na tsoro. Kuma da hankalinku kan abubuwan da ke faruwa na tashin hankali a duniya. Kun zo bayan Allah muna sana'a mu, kuma shikenan yanzu sai an ɗauko sabon salo kuma wayannan da yake ba mu da gata. Babu ɗan majalisa a yan fim, ba gwamna a yan fim, babu minista a yan fim, ba a naɗa ba, babu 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 komai na siyasa a yan fim. Shi isa bari a taɓa mu, ba komai bane ko? To a wajen Allah komai ne mu, domin Allah ne ya halicce mu wallahi. Kuma mu je gidan wani muna roƙo, mu zo gurin ka muna roƙon wani abu ba. Kai ka san mun fi ƙarfi. Allah wa yan fim rufin asiri na duk duniya kuma. Kuma alhamdulillah duniya ta san mu, alhamdulillah da alheri sanin kuma. Haka kawai ka rasa abin da za ka yi magana sai acting na cikin fim. Kalmar da baturen ya ma ya ce acting, ma'ana wasa. Ka zo ka juya da shekarunka da girmanka da komai, ka juye shi, ka juye ka ce wai muna wasa da sunan Allah. Ta ina? Ha? To bature da imota me yasa yayi? Bature da ya jirgi me yasa yayi? Turawa da suka yi duk wani abu na kimiyya me yasa aka yi su? Shi daidai ne? A'a, Allah mai halitta. To an fara taɓa mu muna ba da martani, billahi lazi sai mun mai da martani. Yadda ka buɗi baki ka faɗi abin da ka ga dama, wallahi tallahi mu ba za mu yi shiru ba. Ban yi shiru ba kuma na mai da martani, kuma ina jiran wannan amsa da tambaye ka. Aure an ɗaura a fim, ina sake maimaitawa, ya ɗauru? Aka je aka aure da bayan an gama fim ɗin ta tafi dama da saurayinta can ko bazawarinta, ta je kuma ta yi auren gaske, ta yi aure kan aure kenan. Me muka yi maka? Me muka tare maka a rayuwa? Sai an magana ku ce gaskiya, ku yi gaskiya a wannan al'amari. Acting a fim, acting ko kwaikwayo, ko cewa Allah baya so ai wasa da sunan Allah. Ina muka kira sunan Allah muka yi wasa da shi? Jos an ce wannan matar ka ce a fim, ya zauna, ta zauna a matsayin mata, kun fito. Shikenan kuma sun yi rigima, an nuna sun yi rigima a cikin fim. Kuma shikenan ya ce je kina sake ki. Kuma shikenan ya ce mun yi wasa da sunan Allah. A nan si ina maganar wasa da sunan Allah? Me yasa kuke murɗe abu ne? Ku dinga murɗe shi saboda sharri da bakin ciki da hassada. Na faɗa wallahi. Me muka tare maka? Me muka tare maka a zamanka da duniyarka? Me muka tare maka? Ina gaskiya take a nan gun? To ka bani amsa, auren da aka ɗaura a fim, ina jiran wannan shi kuma amsarsa kafin ni ma in ɗora. Ina nan ina jiran amsarta. Auren da aka ɗaura a fim ya ɗauru, ta zama matarsa gaske, zai iya kwanciya da zai saduwa da ita, zai iya komai da ita, matarsa halal. Kuma in ta je ta auri wani bayan an gama fim ta tafi gidansu, ta yi aure kan aure kenan. Ƴaƴan ta haifa da wancan ƴaƴan wannan ne ko me za a ce ko o. Hai. Allah, duk wanda ya samu a gaba, duk wanda ya zalunce mu yan fim, Allah kai mana sakayya. Allah, duk wanda ya kirkiri sharri da wata manufa wadda mu ba wannan manufan muke nufi ba, Allah da ya halicce mu ya san manufar da muke nufi. Allah ya san ba ma wasa da sunansa. In muna yi, Allah ba zai sa mu ci gaba kawai ba mu haka ba. Allah kai mana sakayya.
Allah, duk wanda isa mu a gaba yan fim, Allah ka saka mana. Mu ba mu sa kowa a gaba ba, babu wanda yake gaban mu wallahi, in ba kamarar ɗaukar fim ba, babu shi wallahi. Amma duk mutumin da ya samu a gaba, Allah kai mana sakayya. Allah, Allah ka saka mana da gaggawa. Allah na gaggawa karɓar addu'ar wanda aka zalunta. Duk mutumin da yi mana sharri yan fim, duk mutumin da izage mu ko i murguɗe mana manufar mu, Allah ka murguɗe shi, ka murguɗe rayuwarsa, ka murguɗe lafiyarsa, ka murguɗe rayukansa. Allah, Allah mun roƙe ka, Allah, Allah ya mana sakayya. Ba mu sa kowa a gaba ba, ba wanda ke gaban mu sai harkar fim ɗinmu muke yi wallahi, ita ce kawai a gaban mu. Kuma ina so ku sani, duk sana'ar duniya, duk sana'ar duniya akwai nagari, akwai ɓata gari. Da kai da kake maganar a sana'arka ko a aikinka, wallahi akwai ɓata gari. Kai ka sani, kowa ya sani, duniya ta sani. Ban so in yi tone-tone, dan zan iya tonowa domin na gani da idona, ina da evidence, na gani da idona. Saboda haka ba mu ci a 'yan fim babu ɓata gari ba. Ai ko a gidan uwar mutum da uban mutum akwai nagari, akwai ɓata gari wallahi. Ko a gidan uwa da uba, ko a unguwar da kake, kai duk garin da kake akwai nagari, akwai ɓata gari. Saboda haka ba a yin jimilla a yi jam'u. Matsala da kuskuren da ko kuma da gangan wasu ke hasada ce sai a yi jam'u. Saboda haka ina jiran amsa. Aure in an taru an shafa fatiha, ga goro, ga alawa, ga dabino, ga waye, an ɗaura. Ina jira aran ma a gaya min auren ya ɗauru. Shine kawai ina jira, sai ni ma in ci gaba da ɗorawa. Mu haɗe a karo na gaba.